Ko dai muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddari haɗuwarmu a wannan rana kuma a wannan lokaci domin mu gabatar muku da irin manufarmu dangane da wannan gwamnati da muke ciki yanzu. Yau dai 23 ga watan 9, 2021, shi ne rana na ƙaddamar da wannan kuduri da wannan masarauta ta yanke. Wannan masarauta ta sha zama da dama domin nazartan wannan gwamnati da muke ciki, inda gwamnati ta dosa da dai sauransu. To, alhamdulillah, a dukan bincikenmu da muke ta yi, kusan mun ga zamani kamar wadda ma ba mu taɓa ganin ta ba. Domin ganin haka ne shi ya sa muka ga ya dace, bayan tarurruka da muka yi wadda ma ba su da adadi, yau mu fito mu nuna sha'awanmu da kuma goyon bayanmu ga shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wadda kuma shi ne Sa'in Dadiya. Wannan ya biyo irin abubuwa da muka ga yake yi ne, kamar yadda wasu daga cikin wakilai suka faɗa, hakimi ɗaya da dagaci ɗaya. Lalle mun ga ayyuka da dama wanda aka yi, ba ma cikin Dadiya ko ƙasar Dadiya kaɗai ba, hatta jihar Gombe baki ɗaya. A kulliyomi tafiya, in ka ga ana tafiya, tafiyar nan in an taso daga nesa, sai ka ga tafiyar nan kamar ba zai iso ka ba, sai ka ga mutum ya yanke jiki ma ya faɗi saboda baya tsammani abun da ake zai iso shi. To mu irin tafiya da shi wannan gwamnati take, muna da tabbacin cewa mu za a iso mu, har ma za a wuce mu zuwa wani wurin da ma ba mu san inda za a tsaya ba. Ayyuka da wanda shi mai girma gwamna ya yi, idan mun ce za a ta faɗansa ne, to wannan ma za mu ɓata lokaci ne. Tunda na tabbatar cewa ko shi mai girma gwamna kansa, wanda shi ne da saninsa da yardarsa da umarninsa ake yin irin wannan ayyukan, in ka sa shi ko zai shekara ba zai iya faɗin wani aikin da ya yi ba.
Da yardanmu zuwa ga wannan gwamnati mai ci a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wadda Ubangiji Allah ya ɗora shi a wannan karagar mulki a ran 29 ga watan 5, miladiyya 2019. A gaskiya mu a ƙasar Dadiya ba abin da za mu iya mu ce balla illa godiya. A saninmu kowa ne da kowa a nan jihar Gombe. Zan fara da batun maganar tsaro. A lokacin da bawan Allah na hau gadon sarautarsa a nan a ƙasar Gombe, yanayin tsaro ya sami zama da gindinsa yadda ya kamata. Domin shi gwamna da zarar ji wani abu yana faruwa wani wuri, baya ɓata lokacinsa, nan da nan yakan sa jami'an tsaro su ɗau matakin da ya kamata. Wannan kuma mun gode masa, Ubangiji Allah ya saka masa. A biye da haka, tun da aka fara mulkin dimokuraɗiyya a miliyar 1999, ba a sami wani gwamna na jihar Gombe wadda ya kyautata wa sarakuna, hakimai, dagatai sai a kan shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. A nan a masarautar Dadiya, ko in ce a ƙasar Dadiya, muna da damuwoyi da dama, wadda a ciki kuma a lokacin da bawan Allah na hau gadon mulkin nan ya canja mana wasu abubuwa da dama. Misali, mukan sami matsaloli akan cewa idan muka tashi za mu je local government headquarters namu a Balanga, sai mun ƙetara local government kusan guda huɗu zuwa biyar kamun isa namu. Amma Allah cikin ikonsa, gashi Ubangiji Allah ya ba mu hanya ta ƙoƙarinsa, daga nan zuwa Talase bai wuce ka ja minti 30, 40 kana cikin Talase ba. Bai tsaya a nan ba, sai ya zo linki namu tsakaninmu da mu mutanen Bambam daga Lakon ya shiga Mona, wadda akan cewa da damina hanyoyin na duk sun toshe, ko kana da babur ne ba za ka iya shiga ba, balle ma da kafa za ka wahala kafin ka isa wannan wuri. Amma gashi kuma Allah ya kawo mu kamar minti 5 in ka tashi na zuwa 10 kana cikin Mona. Kama kuma daga nan gashi yan linki namu da mutanen Yiri, wadda da kamun ka tafi wurin sai ka wahala, mashin ma sai ka barta ka taka da kafa, sai kai kusan awa 3, 4 kamun ka isa Yiri, amma yanzu kwata-kwata minti 15 kana Yiri.
Bayan haka zan ɗauki wannan dama in nuna son kai da irin Karramawa da gwamna ya yi mana mu hakimai, daga darajan salary mu wadda ya kai a mataki na 12, wadda ba da wasa ba ne, kuma ba kowane za a samu haka ba. To a kashin gaskiya muna so mu ɗauki wannan dama mu nuna mai gidan gwamna ya yi mana, ya yi wa dakatanmu, wadda a da idan za ka ga hakimi yana tafiya abin tausayi ne, don kuɗin da zai samu ya sayi riga kilan wanda zai ya riƙe gidansa da shi da wahala. Amma da shigowar gwamnati sai an sami walwala ta karu, mun sami canjin riguna da wannan daraja na salary da aka samu.